Muka yi karatu, zama muka yi aka karantar da mu. Yawa, zama muka yi aka karantar da mu malam, ba kawai abu ne da muke da kai ba. Yawa, nadawat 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 da zama kafin in bar ƙasan nan ma in tafi karatu hannun Larabawa. Na zauna a abin nan na yi sai da na zauna wajen karatu ɗai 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 majalisi wallahi sama da 15 majalisin malamai na zaure. Malamai suna karantar da ni, an karantar da ni karatun Qur'ani, an karantar da ni ilimin hadisi. Yayana malamin hadisi ne, kowa ya sani a garin nan. An karantar da ni ilimin hadisi, an karantar da ni fikihu. Na zo na gama karatu daga aji ɗaya ɗai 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 har aji 5, banda karatun abu har aji 6, banda karatu na abin nan, banda karatu na ƙasa. Na zo na kama hanya, ina neman kuɗi na ajiye saboda muhimmancin karatun addini a wajena. A daidai lokacin da nake matashi, ban fi shekara 25 ba a lokacin, ko shekara 24. Ina da jarin da su tafi naira miliyan 1 na ajiye, na tattara, na bar kan kasuwanci, na koma makaranta. Na je in zauna gaban Larabawa malamai su karantar da ni addini. A cikin malaman da suka karantar da ni ilimin Qur'ani tukunna, akwai wanda yake da taskiya, malamin sa ya bashi taskiya har kan Abdullahi bin Mas'ud. In zauna in yi karatu gaban malamai, banda sauran halkata da na dinga yi a gaban malamai. Na yi karatu gaban Fauzan ta fuskan ta online, karatu a gaban Fauzan, karatu a gaban Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid ta online, karatu gaban Sheikh Shuwair, babban malamin usul na duniya yanzu. Duk wayannan malaman su karantar da ni, in zauna a karantar da ni, kuma har a yanzu haka karatu nake da PhD. Kai dan iska, dan fim, ka zo ka ce kai ne zaka mun gyara. Shekara 18 ina abu ɗaya, kai ne zaka mun gyara? Me ka sani? Dan iskan gari kawai, banda yawo da karuwai da kake yi. Kai ne zaka zo ka kafa magana naka ce ka gyara akai? Karatun littafi da wasali ba kwa iyawa, yan iska, yan tasha kawai. Ku da ku zo yan masu malamai suna magana kuna sa baki. Masu addinin cikin ku, masu ƙaryan addini, koman karatun Qur'ani mai kyau a cikin ku sai a gidaje ake samu mai iyawa. In ce ƙarya ne, kullum akwai wani ɗan fim ɗin da yake zuwa ya zo ya baza Qur'ani ya karanta aya 3 ya tashi. Tun da Ramadan ya shigo, wallahi tallahi ka ɗauki karatun Qur'anin sannan ka ce da ka saka a mizani, wannan karatun Qur'anin nashi babu inda zai sha. Tun da ya fara baya karanta sama da aya 5 nake tsammani yake tashi, amma babu inda za ya karanta maka aya 2 baka ji kurakurai wanda sun fi sama da 10 a ciki ba, na tajwidi da sauransu ba. Karatun Qur'ani baka iya ba. Muso muna magana kan daqaiqul umur na addini kana shiga. Mutanen banza kawai, yan iska, yan tasha. Yawa, to ku kama jikinku. Magana muke na tukunna ma ku je ku wanda suke fitowa a matsayin kafirai a cikin ku su fara jaddada addini a cikin ransu kafin tukunna su dawo musulmai su zo su yi magana kan addini. Amma ba wani dan fim din da yake da zara da ya ce zai yi magana kan addini. In kana so ka yi magana a kaina, ina jima ina ba da ƙofa. Duk wani dan ɗarikan da yake so zai yi magana a kaina ko wani littafi yanzu na buɗe na karanta, ka je ka ɗauko littafi. Wallahi in baka iya karanta littafi ka buɗe ka karanta, bana sauraron ka. Kana ɗan iska, haɗa baki baka iya ba. Kai ne zaka zo ka ina magana, in ma na saurare ka ba sama me nake yi ba kenan. Yawa. To soyayyen manzon Allah na farko shine al-iktida, bin manzon Allah yake yi. Ka tsai da gemu, ka daina rawa da mata, ka daina iskanci, ka daina bin shehunai, ka kama bin manzon Allah. Tukunna kafin sai a zo a yi magana sai ka sa baki. Ka ji na farko. Na biyu, wasti'malu sunnatihi, aiki da duk sunnan manzon Allah. Wallahi in kana so kaga aiki da sunnan manzon Allah sai ka zo dan Ahlus sunna. Mu ne muke tsaye da gemu, mu muke dangala wando, mu muke aski irin na manzon Allah. Yawa, yadda manzon Allah ya ce ayi al'amari haka muke yi. Mu ne idan kana so kaga auren mu, aure ne irin na manzon Allah. Mu ne ba ma yawon maulidi da kaɗe kaɗe da rairayi. Yawa, to sai ka fara bin sunnan manzon Allah tukunna. Yawa, sai ka fara bi manzon Allah cewa ku dangala wando. Har yau ɗan dariƙa inkari suke akan wannan. Ga fa hadisi na cikin Bukhari, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nari. Duk abin da ya kasa da idan sawu na mene na wando yana wuta, inji manzon Allah. Amma ba sa iya dangala wandon su, sai su ce wai al'ada ne na Larabawa. Ga kuma manzon Allah ya faɗa. Ko mu zo mu ce manzon Allah bai ce takalmin sa fi kowa ba, kuma dan ka raina mutane ka zo ka ce wai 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 wannan wai an raina manzon Allah ne. Kai da ka raina manzon Allah ya faɗa ka aiki da shi, kai kuma fa ga sallan mu In kana so ka ga sallah sai irin na mene? Irin na manzo Allah, sai ka zo wajen Ahlus sunna. Yawa, babu waɗanda suka raina sallah, suka raina Allah irin wane? Irin yan dariƙa. A cikin minti 5 za su yi sallan asham raka'a 8, saboda rainin hankali, saboda an ce muku mu ba mu da baki ne. To dama Sheikh Jafar ya gaya muku, ku bi a hankali. Waɗanda za su biyo baya ba za su sassauta muku irin yadda mu muke sassauta muku ba. To ku ɗauki takarda ku rubuta, ba fa kowa ba ne, mu ne, an zo ne, wallahi tallahi mu ne. Bari ka ji mu gaya maka, ka ɗauki takarda ka rubuta, lokacin sassauta muku ya riga ya wuce. Iya daga kafan da suka muku ya ƙare. Yawa, ba wani abin da za ka fito da shi face sai mun laye ka, mun baje ka a mayanka, shine sai mun buɗe ka, kowa ya ganka, shine kowa sai ya ganka ya san matsayinka. Wannan shine. Yawa, abu na gaba, wattiba'u aqwalihi, da bin maganan manzon Allah. Shine nace ni ba zan bi maganan da jahilin mawaki ya faɗa ba. Yace takalmin annabi ya fi kowa, nace ba zan bi ba kuma ban yadda ba, saboda manzon Allah bai faɗa ba. Shine fa kawai maganan. In kuma kana da inda manzon Allah ya faɗa, wallahi ka kawo ka ce manzon Allah ya ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Na rantse da Allah ba zan tashi a nan ba sai na ce takalmin manzon Allah ya fi kowa. Saboda manzon Allah ya ce Ka'aba ɗakin Allah ne, amma ya ce wallahi da a rasa ran mumini guda ɗaya wanda ta rushe gaba ɗayanta. To na yadda saboda manzon Allah ya faɗa, na yadda. Saboda haka idan aka samu manzon Allah in ya ce takalminsa ya fi kowa, wallahi tallahi zan yadda. Shine wattiba'u aqwalihi. Amma kai a matsayinka da dan dariƙa, wallahi baka isa ka sani bi maganar ka ba, ba kuma zan bi maganar shehun ka ba, ba zan bi ba. Yawa, kuma idan zaka mutu ka je ka dawo so 1000, wallahi tallahi ba za mu canja ba. Bari gaya maka, wannan shine kaji wa af'alihi, da aikin manzon Allah. Yawa, in ka ga mun bi aikin manzon Allah ne. Yawa, wamtisali awamirihi, da bin abin da umarnin da manzon Allah ya bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni, mun ɗauki umarninsa. Wa shinabu nawahihi, sannan da hanuwa akan abin da manzon Allah ya hana. Wallahi, wa ta'addub bi adabihi, da kuma ladabtuwa da irin ladabtuwan manzon Allah fi usarihi, a cikin tsanani, wa yusrihi, da cikin sauƙi, wa manshatihi, da kuma cikin jin daɗi, wa makrahihi, da abin da aka kyamata. Duk wannan ka bibi abin da manzon Allah ya bi shine alaman son manzon Allah. In ji Kadi Iya. Wannan ba magana ta bace, kuma yan dariƙa sun yarda da wannan littafin. Ku je malaman ku su zauna su karantar da ku. Sun ki su karantar da ku addini, sun bar ku cikin jahilci, cikin duhun jahilci. Kuna faɗa da addinin Annabi Muhammad ko da sunan ana wai kuna son wai son Annabi ne. Ƙarya ne, ba son Annabi ba ne wallahi. Yawa,